بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubangiji subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sanya dukkanin ayyukan su zamo ayyuka na ƙwarai, su kasance dominsa shi kaɗai, kada ya sanya waninsa yana da rabo ko kaso a cikin ayyukanmu. Ubangiji nake roƙo ya buɗe ƙofofin rahamansa a gare mu, ya jibinci lamurranmu, kada ya jingina mu zuwa ga wayan kawunanmu daidai da ƙyaftawan ido. Wannan wata da muke ciki, watan Ramadan, Ubangiji nake roƙo ya sanya mu cikin bayinsa da za su samu ‘yantuwa da dacewa da karɓuwa da gafara a cikinta. Allahumma amin. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai taken Tare da Tambayoyinku. Shiri na watan Ramadan wanda Markazu Riyadul Janna ta ware shi domin amsa tambayoyi da suke da alaƙa da azumi da kuma addinin Musulunci. Mai wannan tambayan tana yin tambaya ne akan sallan dare, yanda ake yin ta, da lokacin yin ta, da falalanta, da sauran abubuwan da suke da alaƙa da sallan. To, abu na farko, sallan dare sallah ce ta nafila, sunna ce wacce take mai ƙarfin gaske. Kusan a sallolin nafila gaba ɗaya babu wata sallah wacce ta fita. Saboda hadithin da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, mafificiyar sallah bayan sallan farilla ita ce sallan dare. Da haka sallan dare ita ce sallah mafificiya a cikin salloli na nafilfili da muke da su. Kuma tana ɗauke da falaloli da darajoji da matsayi a nan duniya da kuma lahira ga wanda ya lizimci yinta. Malamai sun yi bayani mai yawan gaske na abin da sallan dare take haifarwa na hasken zuciya, hasken fuska, na biyan buƙatu, na samun natsuwa, na samun waraka daga cututtuka da sauransu da yawan gaske. Sallan dare lokaci wanda lokacinta yake farawa, lokacin sallan dare yana farawa ne daga sallan isha. Ana da zaran mutum ya yi sallan isha'i, to lokacin sallan dare ya fara. Yana ƙarewa ne a wurin wasu daga cikin ma'abota ilimi zuwa sanda alfijiri ya huɗu. Da haka lokacinta yana farawa daga sallan isha, lokacinta yana ƙarewa zuwa hudowan alfijiri. Sannan lokacin da ya fi wurin sallan dare shine ƙarshen dare. Lokacin da ya fi wurin sallan dare shine ƙarshen dare. Sau da mun sani ƙarshen dare lokaci ne na saukan Ubangiji, lokaci ne da Allah yake kira yana yekuwa ga bayinsa, ina mai roƙona na amsa masa, ina mai tambaya na in bashi, ina mai neman gafara na in gafarta masa. Sannan sallan dare sallah ce wacce tana kasancewa ne a bisa gwargwadon nishaɗi da yanda mutum ya sami kansa. Wani lokaci mutum zai ji yana da ƙarfi, zai iya tsayawa sosai ya yi raka'o'i da yawa. Wani lokaci mutum kuma zai iya tashi bai da lafiya ko yana da wani uzuri ko yana jin kasala, sai ga ba zai iya dogon tsayuwa ba kuma ba zai iya yin raka'o'i da yawa ba. To amma abin da ya fi wurin sallan dare Abin da ya fi shine mutum mai raka'a 11 banda raka'ata alfijir, ko kuma mutum mai raka'a 13 har da raka'ata alfijir. To yaya raka'a 11n zai kasance? Yanda raka'a 11n zai kasance shine mutum ya raka'a biyu ya sallama, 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 raka'a biyu so biyar kenan. Shine zai ba mu raka'a 10 cif cif. Daga nan mutum sai ya tashi ya kawo witiri raka'a ɗaya. Kun ga a nan mun samu raka'a nawa? 11 daidai. Mutum ya kawo raka'a biyu da sallama, biyu da sallama, biyu da sallama, biyu da sallama. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallan dare raka'a biyu ce, raka'a biyu ce. To sa'an nan mutum kuma zai iya kawo raka'a huɗu, huɗu sai ya kawo uku. Mu kalli wannan fuskan da kyau. Mutum zai iya kawo raka'a huɗu, huɗu, daga nan sai ya kawo raka'a guda uku. To mutumin da zai kawo raka'a hurhudun nan, kamar yadda hadith na Aisha ya bayyana, malamai suna da maganganu guda biyu. Imma ya kawo su biyu biyu ya huta, biyu biyu ya huta, sai ya kawo uku, wa imma kuma ya kawo su guda huɗu a haɗe, kamar yadda wasu ma'abota ilimi suka yi bayani, ya kawo raka'a huɗu da zaman tahiya a ƙarshe, ya kawo raka'a huɗu ya zauna a biyu ya tashi ya ƙara zama, yanda dai ake sallan azahar, ya kawo huɗu ya huta, ya ƙara kawo huɗu ya huta, daga nan sai ya kawo raka'a guda uku. Wannan su ne fuskokin. Kenan mutum zai iya kawo raka'a biyu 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 so biyar, 10 kenan, sai ya kawo witiri raka'a ɗaya, kamar yadda mutum zai iya kawo raka'a huɗu huɗu da zaman ta iya guda biyu irin yadda ake azahar, sai ya kawo raka'a uku. To witiri, yin witiri da raka'a uku shi ma yana da fuskoki. Imma mutum ya raba, ya kawo raka'a biyu ya zaman ta iya, sai ya kawo witiri raka'a ɗaya, sai ya kawo raka'a ɗaya. Wa imma kuma mutum ya koro duka raka'a uku, sai ya kawo su babu tahiya a tsakiya, ya kawo raka'a uku gaba ɗaya, sai ya zaman tahiya guda ɗaya a ƙarshe. Ya kawo raka'a farko ya tashi, raka'a na biyu ya tashi, raka'a na uku sai ya zaman tahiya. To wannan shine bayani a taƙaice akan sallan dare. Ubangiji nake roƙo ya datar da mu, ya taimake mu, ya buɗe mana ƙofofin rahamansa. Subhanaka Allahumma bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.